To, barkanmu da dawowa. A kashi na farko mun tattauna akan yadda ƙasashen duniya gwamnatocin su suke hana waƴansu da suke ganin zai iya wuce gona da iri da makamantansu, su dakatar da su ta hanyoyi daban-daban, ko a ɓatar da shi ko a illata shi dai da makamantansu. To, yanzu bari mu je ɓangare na biyu, za ka yi mana bayani yaya ɗan adam yakan auri wani jinsin da ba ɗan adam ba, musamman aljanu, tunda su ne suka fi kusa da mu.
To, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna maganan cewar akwai aljanu, cikin aljanu akwai ruhanai. Duk dai aljanu ne, amma su ruhanan sun fi sauƙin abubuwa kuma sun fi alheri. Duk da cikinsu akwai tsararru, amma ba kamar yadda suke cikin baƙin aljani waɗanda suke kafirai ɗin ba. Kuma kamar yadda muka ce akwai halittar UFO, unidentified flight objects or flight search or area phenomena. Su ma akwai ana auratayya da su. Idan ka je ƙasashen da suka ci gaba, za ka gan su a cikin suna aikin gwamnati, suna kasuwanci, akwai cikin 'yan jarida, akwai cikin direbobi, akwai cikin sojoji, amma sun fi yawan shiga aikin ɗan sanda. Me yasa suka fi yawan shiga aikin ɗan sanda? Saboda ɗan sanda suke mu'amala da mutane kullum. Shi soja sai in wani abu ya taso ne na yaƙi. To, ana auratayya da su UFO, kamar yadda su ma aljanu ana auratayya da su.
A shari'a ya tabbatar da wannan, tunda ka ga muna maganar kimiyya fa da shari'a ne. Shari'a ya tabbatar ana haka?
Ai za mu yi magana akan shari'iyyan scientifically. A misali, za ka ga wani mutum ya tashi a anguwa, an san shi, yana neman 'yar wani, shi ma wannan an san shi, kowa ya san juna, a yi aure. Amma shi wannan da ya tashi anguwan ba mutum ba ne. Ba mutum ba ne.
To, in har ba mutum ba ne, that mean ba a san iyayensa ba kenan.
Da iyayen shi da komai, amma ba mutum ba ne. Ai su ma iyayen ba mutane ba ne.
Okay.
Jinsi ne na aljanu. Duk wani malamin da zai ce maka wai yaya haka zai faru, to binciken shi ne yake taƙaitacce. Ba a ce masa jahili ba, amma yana da taƙaitaccen bincike.
Binciken shi bai hararo nan guraren.
Yawwa, sannan kuma ilimi da nake so in gaya mutane, ba ilimin da ke rubuce akan takarda shine kawai ilimi ba.
Akramakallahu, idan kai min wannan maganan bana so mu fita a cikin maudu'in mu, amma da ka ce haka sai mu ce to ƴan haƙiƙa fa kaman ka shigo ɓangaren su kenan.
A'a, ban shiga ɓangaren su ba.
To.
Mu muna duba abin da shari'a ta ce na zahiri. Su kuma suna duba abubuwan da suke majority na baɗini ne. Wala Allah ya yi daidai da shari'a, bai daidai da shari'a.
To a nan ka ce ba kowane abu ne na ilimi yake a rubuce ba.
Eh, hakan ne ai.
Ai su ma abin da suke faɗa kenan, ba ilimin su ba wanda yake a rubuce ba ne.
Eh, haka ne ai. Amma ka san ilimi gaba ɗaya ilimi ne, kowane ilimi, amma kuma akwai wanda Allah ya yarda kai amma mu'amala da shi, akwai wanda bai yarda ba.
Yawwa.
Shi ne. Akwai wasu abubuwa da mutane za su ga an yi, su ɗauka cewar ya za a yi a ce an yi haka. Shi Allah ne ya gaya maka cewar ba za a iya yin haka ba? Ko circular aka aiko, aka taron ku aka aiko muku mala'ika da circular cewar ya ba ku cewar haka ba zai kasance ba. Duk yanda kake tunanin ilimi a cikin teku gaba ɗaya na duniya, manyan tekuna guda bakwai na duniya, duk ilimin mutane gaba ɗaya kamar tsuntsu ne ya caka bakin shi ya tayi ilimin duk mutanen duniya gaba ɗaya bai wuce ruwan da ya maƙale a bakin tsuntsun ba. To kuma shine komai kai ka komai ka sani ne?
Ina, wane mutum.
To saboda haka, haka abubuwan suke.
Akwai abubuwan da ba a takarda ne, ba dole sai abu a rubuce a takarda shine zai zama ilimi ba. Akwai abubuwan da Allah yake sanar da waɗansu. In ka ji tsoron Allah, zai iya sanar da kai abin da baka taɓa sani ba.
Kamar a Suratul Baqara ko?
Yawwa. To saboda haka wannan ba wani abun mamaki bane, su masana sun san akwai haka. To don haka dan za a yi auratayya tsakanin mutane, za a ga kamar ɗan adam ne, wallahi wasu ba ‘yan adam ba. Ka ji na ce wallahi.
A'a, na sha gaya maka, na ce ni ma akwai wani tsoho ya taɓa gaya min, ce ba kowa ne ka gani ba mutum ɗan uwanka, ka bi a hankali.
Ka gani? To saboda haka sai dai wata ran in wani abin mamaki yayi wani abu, ko ita matan ta yi wani abu, sai a fara maki.
Da turanci Da turanci sukan ce unusual.
Wannan mutum ba zai iya yi. Yawwa.
Sai abin da ba a saba gani ba, ya saɓa ma ɗabi'a, ya saɓa ma abubuwan da ka fara iya.
To ka gani. To saboda haka, haka ne abubuwan suke. Ka ga misali yanzu da ake cewa mata masu farar ƙafa shine matan da zaka aura kana da dukiya ya lalace. Akwai kuma matan da zaka aura baka da dukiya ka koma mai arziki. To duka wannan halitta ne, tsari ne daga Allah. Amma kuma abin mamaki, suna da alaƙa da aljanu ne.
Amma kuma shari'a ba ta yadda ka yarda da wannan ba.
Ba wai bata yadda ba ne.
To.
Kamar kan cewar bata yadda ba kenan, abin ba zai faruwa ba kenan. Tunda abin zai faru, ka maida ma Allah al'amari, amma kuma akwai mafita da zaka samu.
Ka ce haka Allah ya kaddara abin shi.
Yawwa.
Shi ne mafita.
Shine mafita. Saboda me? Saboda yanzu da za mu muna iya gane su. Idan sun kai kamar mace 100 aka jera su, zan ce maka wannan problem ɗinta number one ne, lamba ɗaya. Is very dangerous, risk and dangerous thing.
Abin da nake so in sani, shi wannan abin ka ce is very dangerous. Me yasa ka ce mishi is very dangerous, don mu kiyaye?
Risk and dangerous thing. Saboda shi ne wanda ya fi ƙarfin lalata arzikin mutane. Lokaci ba zai ba da mu ta cewa za mu yi dogon bayani ba, amma dai ana nuna mutane idan mutum ma za ka auri mace ne, to ya zama dai cewar kana da ka samu dai bayani. To akwai lamba 2, grade 2 kenan. Akwai grade 3. Grade 3, grade 2 tana da ɗan sauƙi amma kaɗan. Grade 3 ita ma tana da sauƙi, yau za a samu, gobe kuma ya zama na cewar ba za a samu, ko kuma an samu sai ya zo ya lalace kuma a sake samu, amma dai ba zai danƙo ba. To haka suke level ɗin 1, 2, 3, haka suke tafiya. To aljanun ne wanda Allah ya ƙaddara suke tare da ainihin ita wannan matan, su ne suke da wannan matsala.
Ba DNA ɗinta ba.
Ai according to DNA ne aka yi suka yi attaching. Sannan akwai kuma wanda su kuma su ma wannan suke in ka aure su za ka samu alheri, su ma haka yake 1, 2, 3 ne. To muna iya gane su a ido, ƙwayan idonta in muka gani za mu iya gane wannan number one ne wajen matsala ko kuma wajen alheri. Wannan number two, wannan number three above. Muna iya gane cikin ƙwayan ido, muna iya gane a shape na halitta.
Sura ke.
Sura. Muna iya ganewa a wajen kanta, muna iya ganewa a wajen ƙafafuwanta, muna iya ganewa wajen sautin magananta.
Allah ya ji ƙan Ƙala Rawi. Maganar da kake yi sai ya tuna min da wani wa'azi shi da na ji. Yana ba wani bawan Allah ilimi akan irin wannan, mutumin nan bai yadda ba. To da ya auren kuma daga baya, auren ma dai bai daɗe ba, ya zo ya ce ashe abin da kake gaya min gaskiya ne. To shine da kake faɗa wannan abin na tuna. Wato shi abin shi ma wani ilimi ne mai zaman kanshi.
Ilimi ne mai zaman kanshi. To saboda haka yadda ka ga hakan nan da ake cewa, amma dukkan waɗannan da kake gani wanda suke da alherin nan suna cikin layin wa'annan, majority suna cikin layin wa'annan ruhanan ne.
Sai ya ce illa idza tashakkalat jinniyan insiya, sai dai idan aljanan za ta koma siffan ɗan adam, wa bil akasi, shi ma aljani ya koma siffan ɗan adam. Ya ce wa haza nadirun, ko da yake wannan ba kowane lokaci ake samu ba.
Ana samu.
Ana haka kuma ya tsara rayuwan, haka kuma yake so rayuwar ta kasance. Ya rage maka, ya rage wa mutum in ya shiga cikin layin matsala ya nemi mafita a ciki, ya samu irinmu wanda suke da ilimi akan su ba shi mafita a ciki.
Amma an ce Malaman zaure sun fi ilimi akan wannan abubuwan, saboda mafi yawanci a zaure ake karanta irin wannan ilimomin.
A'a, to UFO sun je zaure ne sun zanna?
Muna maka maganan nan ne.
A ko a nan ɗin. To ni da UFO nan suka ɗauke ni, ba a nan nake ba. Ilimi yana nan a cikin al'umma. To saboda haka sannan muna magana akan zai yiwu aljani ya auri ɗan adam, muka kawo wa'annan misalai. Bari in gaya maka, Salisu Umar Salinga, da yawa mutanen da ake zanne ana auratayya ba mutane ba ne.
Da yawa.
Da yawa ba mutane ba ne. Kai in baka yarda ba, to ka zama ƙadahumi.
Amma tsaya malam, shi wanda ba mutum ba ne ya san fa shi ba mutum ba ne.
Yi.
Sai ya tafi kawai a siffar mutum kawai a
A siffan mutum, kuma wallahi ba mutum ba. Yanzu haka ni a gidana muna sharing da su. Suna da gidansu, muna sharing da su.
Me kuke sharing?
Zamantakewa mana.
Da matansu da komai?
Komai nasu.
Eh, wani zai iya cewa ai gidan kowa.
Ai wani lokaci ina ganin su. Kuma wani lokaci muna wata hulɗa tana kama mu zo mu yi magana da su. Ai suna nan. Saboda haka wani ya zo ya sayi gida ya tare da matan shi. Gidan ma in na zanna a gurin ma, inda gidan mutum yake, na taɓa zama a gurin. Mutumi da iyalin shi. Sai ga wani ya shigo, ya sallama, ya ce, "Me kuke a nan?" "Ba hanya da Allah, zan shiga cikin gida nan." Kawai sai ya bace ya shiga kawai. Da iyalin shi da komai.
Wato ranar ya ga dama ya gan shi kenan.
Ya ga da, yawwa, ka gane.
Ya ga dama ya gan
Ya ga dama, Allah ya kaddara zai iya fitowa ya yi wannan magana kuma a gan shi.
Eh, malamai suna faɗan wannan maganganun cewa a riƙa bi a hankali.
Ka gani? To amma kar ka ce wai abin da yake wai kai wanda ka sani wai rubutun kan takarda physically shine ilimi. Wannan ba gaskiya ba ne. Akwai abubuwan da suke sun saɓa ma karɓul al'ada, sun saɓa ma yadda aka sani a al'ada, suna faruwa cikin al'umma.
Ɗazu ka ce idan ka bi Allah da taƙawa zai sanar da kai abin da baka sani ba. Ok, zai iya yiwuwa tunda wancan aya ce ta Ƙur'ani kuma fassarar ta kenan da Hausa, idan ka bi Allah da taƙawa zai sanar da kai abin da baka sani. Ƙila abin nan da baka sani ba, ba wai an rubuta shi a Ƙur'ani ba ne, amma wannan magana shi yake representing ɗin abin da baka sani ba kenan, right? If ban san ko ka fahimce ni ba.
To ai Ai an rubuta shi a Ƙur'ani kenan, amma scientifically yana enlightening.
Eh, shine zai sanar da kai abin da baka sani ba.
Yawwa. Ƙur'anin yana ishara kar ka taƙaita ilimin.
Kamar misali, zan ba da misali da ƙila a aikina na yaɗa labarai, broadcasting nake so in ba da misali yanzu. Ina yawan sauraron ku malamai, an ce ku ci daga abubuwa masu tsarki daɗaɗa. To kaga ba a ce lemu, ayaba, mangwaro, kaza kaza kaza, sai aka dunƙule su, right? So can wannan aya kuma da muka yi magana, shi ma zan sanar da kai in ka bi ni da taƙawa, an ka well duk abin da kuka ce in ka bi Allah da taƙawa zai sanar da kai abin da baka sani ba. So sai mu compare da wancan, kaga an ce ku ci daga abubuwa ɗaɗaɗa, amma ba a ce muku kaza kaza kaza, ga abubuwa na birjik.
Yawwa, to haka ilimin To birjit suna nan.
Ka gane? To shi ma wancan ilimin Allah zai iya sanar da kai abin da ɗin baka sani ba.
Birjit. To saboda haka Ƙur'anin da kake gani, har ai tashin kiyama ba za a kwatan ilimin da ke ciki ma ba za a kai shi ba. Ya yi ishara akan wani abu, zai yi ishara akan abu ɗaya, abu ɗin nan zai ɗauki abu miliyan 10, Miliyan 10 nan zai funding, zai ɗauki miliyoyi.
Kana iya kama malam Kofi.
Ka gani, billions, trillions over above. To saboda haka ga wannan da muke yawan magana shi, Tony Blair, former prime minister na Ingila. Yanzu ma rikicin da ake na faɗan Hamas da Isra'ila shine ake so a wakilta. Idan an ba wa Isra'ila ƙasanta, shine zai zama ciyaman mai kula da abubuwan. Tony Blair nan cewa yayi idan matsaloli suka sarƙaƙe mai lokacin yana harkar mulki, sai ya ɗauko Ƙur'ani ya zo ya nazari, ya nazari, sai Allah ya ba shi solution, mafita.
Cikin abin da ya karanta.
Shi Tony Blair ɗin.
Amma kuma gashi ba wai ya yi a kofi ya sha.
Ba musulmi bane. Shi mabiyin addini Almasihu. To saboda haka ilimin da ke cikin Ƙur'ani ya wuce ƙwaƙwalwar mutum. Wa fawqa kulli zi ilmin alim, haka Allah ya ce a Ƙur'ani.
Wato har dai a koma ga Allah akwai ilimomin da ba za a sani ba.
Ba za a sani ba.
To kuma gashi an ce sallallahu alaihi wasallam shine ya zo yawa mutane bayani. Wani zai ce, to kana nufin cewa bai gama isar da bayanan Qur'anin bane, ko kuma me kake nufi?
To da ya kawo muku Ƙur'anin, point ɗaya a cikin Ƙur'ani, wani ɗigo. Ai ilimin da ke ciki ya fi trillion ɗigo ɗaya. Saboda haka Ƙur'anin sai dai kai ka karanci abin da ka fahimci abin da ka fahimta. Wasu kuma za su iya fahimtan abin da kai baka fahimta ba. Wasu kuma fahimci haka abin yake hawa hawa. To saboda haka duk yanzu ka ga ta abubuwan da Turawa za su je su yi dogon bincike akan abu.
Na. Masu kallon muna tattaunawa ne da Malam Isha Albani dangane da wannan batu na auratayya tsakanin ɗan adam da ainihin aljanu, kuma gashi yana kawo mana hujjoji daga cikin littafin Allah, shari'a da kuma ainihin kimiyya kenan. Shari'a takan ba ma takan bane, a koda yaushe tana rinjayen kimiyya, domin shari'an ita ta kawo kimiyya. Na'am malam, muna jin ka.
To saboda haka kaga wani abu ne wanda ya wuce ƙwaƙwalwan tunanin mutane. Shi annabi ya gama komai da aka bashi Ƙur'ani ya zo da shi. Shafai shifa'un lima fi sudur. Shi waraka ne ga abin da ke cikin zukatan mutane, halittu. To saboda haka kaga wannan zukatan halittun ma wani ilimi ne barkatai a ciki.
Kamar da ya ce ne zan ta halatta muku abin da ma ba ku sani ba.
Ƙwarai.
Kaga shi ma magana ce dunkulalliya, so kuma ana ta tunda is in present.
Wal khayla wal bigara wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Na halitta doki da jaki da alfadari don ku hau ku ado ko ƙawa. Zan yi ta halitta abin da ma ba ku sani ba. Present continue. Za a yi ta yi. Kaga har a yi tashin kiyama kenan ana yi. In ji Malam Bahaushe ce har a naɗe duniya. To saboda haka haka abubuwan suke. To mu dawo, wani zai ce to yaya za a yi ɗan adam ya auri ba jinsin shi ba? Wani ya zo ya tambayi Imam Maliki, wani maƙwabcinsu yana da akwai wani alaƙa da ya haɗa wata yarinya da aljanu, yana son aljani, yana son ya aure ta. Whatever, ya nuna cewar yana ƙyaman haka, kada a je ana ce bayani a ce ai wani surukin shi aljani ne. To wannan ai magana ne na Imam Maliki, ba magana annabi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaya kenan. Sannan Imam Maliki abin da ya bai shi ma bai ce haramun ba, ya ce yana ƙyama. Ibn Taymiyyah, duk wani malami in dai na sunna ne, in nace maka sunna, bari maka ta mahaukaci ce duk duniya. Kaga yan dariƙan Ƙadiriya, Tijjaniya, da su ƙungiyar Izala, da duk wayannan ƙungiyoyi banda Shi'a, dukkan su fa Ahlus sunna ne.
To.
Dukkan su Ahlus
Da aka yi haka dukansu.
A dukkan su ai a sunnan suke.
To amma sukan ware a baki.
A ce wannan kuma ya rage.
Ƙadiriya ne mu, 'yan kaza ne mu, 'yan
Eh, wannan kuma wani activities ne irin na wani, wannan kuma wani activities ne irin nasu. Amma fa ina tabbatar maka sukan nan da na gaya maka, Ahli Sunna wal Jama'a ake ce musu. Ba kuma wanda ya sai kanka da wannan. Shi kanshi Ibn Taymiyyah, duka iya ƙarshen sunna, in ka ce Ibn Taymiyyah shikenan. To shi kanshi Ibn Taymiyyah yana ɗaukan 'yan ɗariƙa 'yan bidiya, amma ce za a bi su sallah. Me yasa Ibn Taymiyyah ya ce za a iya bin su sallah? Ta ai suna cikin ƙungiyan Ahli Sunna wal Jama'a ɗin da ake magana.
Ba su fita ba.
Ba su fita
Da ba su kawo wani abin da ya saba ma manzo ba ko?
To.
Ko ya ne abin yake?
Eh, a ka'ida dai.
Wani zai ce kai salin ga Abubuwa da ke faruwa.
Ai ka'ida ne. Ai ka'ida ne, ka'ida ne islamiyya. Ka'ida islamiyya, kai kalmar shahada, in ba wani abu zai warware ba, ai kana nan musulmi. To kuma duk wani wanda zai ce maka wai wani abu akan abin da ya shafi sunna, to bayan Ibn Taymiyyah yake. In ka cire Ahmad bin Hanbal.
Wannan ina so za mu tattauna a cikin shirinmu na mu tattauna.
To ina zuwa, to ina zuwa. To kana ji? To Ibn Taymiyyah ya ce, aka tambaye shi za a iya aljini ya auri mutum ko mutum ya auri aljini? Suna samun is very few, ɗan kaɗan ne. Ya ce to ta hanyar haka za a iya alaƙar aure. To ai shine muka ce a anguwa za a ga ana zanne kowa da kowa, wayannan sun san iyayen wani, wallahi wayannan iyayen wayannan ba mutane ba ne. Kai in baka sani ba, mu mun sani. Eh, kai in baka sani ba, mu mun sani.
Shi mai kallo ke.
Eh, in bai shi mai kallo ko kuma wanda yake, is it true, is it true? Wannan abin da Albani yake faɗa gaskiya
A inda zai je gurin iyayen shi da suka kai shekara 70 zuwa 80 suna raye, ko kakannin shi, zai gaya musu cewa eh, an taɓa samun haka.
To saboda haka shi in bai sani ba, mu mun sani. Wannan abu ne wadihan, abu ne a kashi a faifai ga wanda suke masana. Su masana sun san ana yin haka. To saboda haka wannan ba wani abin mamaki a ciki, amma ba zai yiwu shi yana aljinin shi a wurin mace ɗan adam a haka ba, ko kuma ita tana aljaninta ta auri ainihin abin nan ɗan adam a haka ba.
Dole sai wani ya
Yawwa, to sai dai su canza sun koma siffan ɗan adam. Shi yasa muka kawo cewar anguwa za a tashi a gari ɗaya, anguwa ɗaya, a yi auratayya, amma ɗaya gidan ba mutane ba ne, aljanu ne, ba mutane ba ne. Saboda haka wannan ta hanyar haka ne alaƙan aure yake shiga tsakanin mutum da aljanu. Kan fatawan wannan ɗan Fulani wanda abokin abokina da ake ce mai Zayya ya tambaya kenan, shine muka ci to nan the next program muke cewa za a yi bayani.
To ya kuma ji amsa.
Wannan shine bayanin da aka yi.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da Malam Shehu Albani dangane da wannan batu. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba kuma za ku ji mu da wani abubuwa da ya shafi kimiyya da shari'a. A ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing in channels ɗin mu, ana sharing, ana commenting. Mun gode. Assalamu alaikum.